Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A yau dai muna ɗauke da rahoton da ke nuna yadda aka fara buga atamfar shirye-shiryen cikar shekara guda da gwamnatin CNSP ta yi a kan karagar mulki. Tuni dai wasu sun fara siya. Yanzu haka dai wannan atamfa da kuke gani ita ce atamfar da za a yi yayi kuma a saka a Nijar domin taya gwamnatin CNSP murnar cika shekara guda a kan karagar mulki kamar yadda kuke gani. Tuni dai 'yan Nijar suka shiga yin challenging na saka irin ayyuka da gwamnatin CNSP ta yi, inda suke rubutawa a comment section tare da cewar kowa ya faɗi aiki guda uku kacal wanda gwamnatin CNSP ta yi a Nijar wanda duk al'ummar jamhuriyar Nijar na alfahari da shi. Mu ma a nan za mu yi wannan challenge, inda za mu buƙaci da ku bayyana mana ra'ayoyinku tare da saka mana a comment section, sannan ku faɗa mana ayyuka guda uku wanda gwamnatin CNSP ta yi a Nijar wanda kuke alfahari da shi kuma kuke da tabbacin cewar ɗaukacin al'ummar jamhuriyar Nijar sun ji daɗi da waɗannan ayyuka guda uku kuma suna alfahari da shi wanda gwamnatin CNSP ta yi a jamhuriyar Nijar. Sannan idan kuna da ra'ayi ko kuma kiraye-kiraye ga gwamnatin CNSP bisa wani abu da kuke buƙatar ta yi, ku rubuta mana shi a comment section. In Allah yadda za mu kawo shi a cikin shirinmu na gaba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunan mu, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.